Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon littafin namu mai suna Tuntuɓen Harshe, babi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Andra Mahmud, bani da alaƙa da ƙasar Egypt, amma a nan aka haife ni kuma a nan na taso. Tunda na cika shekara 7 a duniya na soma fahimtar cewa ni marainiya ce, bani da uwa, bani da uba. Haka zalika ni kaɗai aka haife ni wajen iyayena. An ce min mahaifina Alhaji Mahmud da mahaifiyata Hajiya Halimatu Sa'adiya sun rasu ne a wani rububin wata annobar natural disease na ambaliyar ruwa da aka yi a wani yanki. So even when I got my future, I do always there. Ni dai har na girma bana iya cewa komai a kansu ko game da su, alaƙata da su. Wani bin kamannin da muke yi da su sosai shi kaɗai ke sa mun jin shauƙi da dangantakar zuci da ke tsakaninmu wanda mutuwa ne ya raba mu. All my life na taso ne a hannun babban yayan babana, wato retired attorney Sheikh Zainuddin Abdulshukur, matarsa ɗaya mai suna Hajiya Hafsat da yaranta guda biyu, 'yan biyu maza, Asad da Azan, wanda suka kasance 'yan biyu ne masu mugun-mugun kamanni da juna kamar an tsaga kara. Tsaban kyansu har nakan ce ba kawuna ba ne ya haife su. In taƙaice ba maraban zubinsu da World Multi Most Handsome Men winner, wato Tony Mahfud. In kai ka kawo kushe ba zai yi tasiri a kansu ba. Azad is cool while Asad is full of life. A cikinsu ni kuma na taso, so babu marabanmu da 'yan uwan jini wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Mun taso ne cikin tarbiyya da ƙaunar juna sabida kawuna Sheikh Zainuddin ba ƙaramin mutum ne mai son neman ilimin addini ba. Actually, that is what keeps us in Egypt for long. Kawuna babban professor ne fannin Islamic law and philosophy a Al-Azhar University in Egypt. You can call him a jurist whatever, dan wani bin yadda yake tsaurara ra'ayinsa a kan harkokin addini is beyond ce da shi passion. Ana daraja shi sosai, sannan shi ba mutum ba ne mai son rai. Saɓanin Mama da ita kam simple woman ce mai yawan biyayya da nuna tsananin so da gata ma yaranta. Ta riƙe ni tare da su Asad da Azan ba bambanci. Matsalar ta ɗaya ne, sometimes gani nake yi biyayyar da take yi yayi yawa wa kawu, 'cause she worship his command too much, kullum sai abin da ya ce kuma yake so. Muna da rufin asiri sosai, duk da dama ba za a kasa mu cikin hamshaƙai ba, amma ba laifi dukiya kam Allah ya ba mu. Tarbiyyar rayuwar mu ma abin koyi ne. Dan babu wani babban matsala da ya zamto mana ƙalubale tun daga mafarin zaman mu a Egypt har yau da nake neman cika shekara 23, sai ma ƙarin ni'imar Allah da ke bibiyar mu a kullum. Asad asalin shi ɗan baiwa ne, he is a genius gifted with brain. Tun haifuwarsa hakan ya bayyana masu kawu. Allah ya bashi ilimi mai ban mamaki. Shi ma Azad yana da ilimi sosai, amma ba za a ce shi genius ba ko wuce misali ba. Kullum dai ni ce a tsakiyarsu. Tsabar ilimin su ya sa da muka gama secondary school, Executive University na duniya kawu yayi ƙoƙarin yin applying ko za a dace mu shiga dukanmu. Nan ma dai Asad ne kawai letter gayyatarsa ya sha fitowa domin sa. Having John Hopkins, the Ivy University of Chicago da Notre Dame, North East University. Bayan waƴannan wajajen official suka gayyace shi shi kaɗai, sai can daga ƙarshe makarantar John Hopkins da the Ivy suka haɗa ni da Azan suka ba mu chance. Sai ya zamto cikinmu Asad ne kawai da yake da varieties of choice.
Ya sa har rasa wanda zai zaɓa yayi tsakanin ni da Azan, kuma da wuri aka raba mana namu, so I went to the Avias to study law, shi kuma Azad ya je can Johns Hopkins yana karanta International Relationship. Burin Azad ya zamto upgrade ambassador, gashi shiru-shiru, very sensitive, bai taɓa saɓawa ma dokokin iyayensa ba. Sau da yawa za mu yi abu ɓoye, amma daga su Mama sun tambaye mu, shi gaskiya zai faɗa, kuma bai damu da fushin mu a kansa ba. Hakan ya sa kowa yake respecting ɗinsa a gidan. Kawu ko faɗa zai yi mana bai cika tsawwalawa akan Azad ba, yana yawan gaya mana gaskiya, shiyasa wani bin muke yawan tsame shi a harkokinmu. Da gangan ma wasu yarintar namu ma duk bai sani ba. Ni kuma sanyin halin Azad ya sa ban wani fiye yi da shi ba. Azad, he is too cool and gently, but I love Asad with so much passion. Shi Asad mutum ne mai jini a jika, funny, full of life, wild. Asali ma shi ya fara kawo yin saɓawa dokokin kawu tun muna ƙanana. In an hana mu yawo, Asad sai ya je at 8:15, ya iya zuwa gidan party da sauransu. Duk a sace, shi dai yana so ya ga yana rayuwarsa free and wild. Hakan zan ga Azan yana saka kayan mutunci irin tsarin na kawu, amma shi Asad bai ƙi a ce shi ba ɗan kawu ba ne, don babu abin da ya gada a yanayin yadda yake tafiyar da rayuwarsa. Haka ma duk iyaye iya haƙurin kawu wajen neman kuɗi kai shi Harvard, da farko bai gani ba, kullum yakan ce ma mama ai Harvard ɗin is too serious for his liking, bai so ya je inda zai takura kanshi. A haka sanda ya yi ta walawala aka tura sa the Notre Dame, a nan shi ma ya kama karatunsa na law. Har wata shekara ya zago, ni in the Avias, Azad yana Johns Hopkins, Asad yana Notre Dame. Kawu sai ya sa aka sa mana ido sosai, amma ba shi ya hana ni da Asad yin dukkanin abin da muka saba ba. Bambanci na da Asad shine, ni bana saɓawa dokokin kawu, amma nakan rufa masa asiri na kuma goya masa baya akan dukkanin badaƙalarsa. So dukkan sirrin Asad nawa ne, dukkan sirrina na Asad ne. Mun shaƙu sosai har mama da kanta ta ce ma Abbansu a yo mana auren dangi in mun kammala karatunmu na law. Which I wish she's never said that. Don a ranar da ta faɗa hakan na fara jin a duniya ba abin da nake so kuma nake burin aura kamar Asad. While a wajen sa shi kam shashantar da maganar ma yayi. A kullum in an ambato maganar aurensa sai ya kamo hannuna ya murɗa yana min dariyar wulaƙanci. Akwai wani suna da yake saka min tun ranar farko haɗuwar mu, sai ya ce, "Hey, that fortitude." Ba zai jira in amsa ba zai ja tsiririn karan hanci na cikin gwalo min ido ya ce, "Ni ne wai zaki aura?" Sai in yi shiru in tsura masa idanu nima. Daga nan kwaɓe baki kawai zai yi cikin yanayin murmushi sai ya ce, "To lallai kina da aiki." Wani bin ko in kula, wani bin kuma murguɗa masa baki kawai nake yi iya what I'm facing, 'cause I know I'm really deeply in love with him. Yadda shi ma yake min wasu abubuwan irin na alamun soyayya a cikin wasa sai ya sa nake jin yadda wani matsala a raina, so I thought maybe hala zuciyarsa tawa ce, asali teasing ɗina kawai yake yi.
A ɗan lokaci ƙalilan da na riƙe hakan a raina, sai na zamto ko laifinsa bana iya gani. Azad ko dama abubuwan rayuwa ba su dame shi ba, karatunsa ya fi shan gabansa. A wajen party Asad ya san yadda ake shan taba, but he never tried to show anyone, sai daga baya shi ɗin ma wani kaɗai ya iya bayyanawa. Na ji baƙin ciki a ranar har kuka sanda na yi masa akan ya bar shan sigari, sai dai ya kalle ni amma ko a jikin shi. In na dame sa ne sai ya juya ya ƙwala min fararen idanunsa cikin tsokana ya ce, "Ke little girl, in kika dame ni sai na baki mamaki," sai in yi shiru. Rashin iya fahimtar ma'anar kalamansa yakan sa na saduda. Wani bin ina magana ina hawaye zan ce da shi, "To ko giya za ka koma sha ne nan gaba?" Ranar ma kallo kawai ya bi ni da shi, a ransa yana mamakin yadda na koyi tada hankalina a kan sha'anin rayuwarsa. Sai ya ce min, "Eh, giya zan sha." Ni kuma sai na haɗa rai in yi shiru ban ce da shi komai ba. Girgiza kai kawai yake yi in ya lura a hakan ba tare da ya ce min uffam ba, sai ya tashi ya bar ni a wajen da jin haushin abun har cikin raina. He dressed like a real real modern guys. In mun je kasuwa shi haɗaɗɗun designer yake sawa, especially weather with all the hot guys clothes. Asad shine askin banza yayi ta ɓoye ma ganin Kawu da Mama, amma duk hakan bai dame ni kamar maganar shan tabar sannan ba. A school kullum mukan yi video call ko in muna gida hutu, ba mu ƙarewa sai mun yi faɗa akan shan tabar. Tun abin na wasa har Asad ya fara gane da gaske son shi nake yi yake tasiri a kaina. Sau da yawa zai yi laifi ni in masa faɗa kamar na haife shi, amma da an zo gaban su Kawu ni ce farkon wajen rufa masa asiri. Sometimes in ya ga na yi ƙaryan na sha da ƙyar a gaban su Kawu, sai ya laɓe, in na zo shiga ɗaki caraf sai ya kamo ni. Not minding my burning face, he will hold me to his body very tight, yana min dariyar zolaya da ya saba. Ya ce, "A wife is meant to protect her future husband ko? To kin yi ƙoƙari," yana faɗa yana dariya. Ni kuwa wani bin in abin ya ɓata min rai sosai sai na ƙi kula shi. Wani bin kuma sai na fara caccakarsa ina masa masifa akan ya daina, but nothing real change. Har muka cika shekara 4 kowa ya gama karatun shi successfully. The guidance dukkanmu uku muka fito. Azad ya dawo Egypt for the meantime, zai yi lecturing a jami'ar Al-Azhar da Kawu yake koyarwa. Asad kuma ya sami aiki a wani shahararren private company a US tun da muka je law school. Gashi sabida yawan shiga trap ɗin Kawu da muke yi muna masa ƙarya, sai ya ce ba zai iya mana law school mai tsada ba kamar yadda ya biya mana university ba. Dama mu biyun ne masu shiga tsabgar abin da baya so. Haka muka ta ma Mama magiya ta saka mana baki. A kullum sai mun ba da misali da kyawawan halayen Azad. Sanadiyyar samun wata babbar matsayi da Kawu ya yi a ƙasar Najeriya ya sa a gida aka yi considering ɗinmu da sharaɗin za a saka mu a wata exclusive special private law school a Kano mai suna The Marigold and Azure International Law School. Daga ji sunan kasan na mata ne da maza. So I was so excited. Dan na san da ni da muradin zuciyata Asad za mu kasance tare a kullum tunda makaranta ɗaya za mu. After 3 weeks bayan nan muka bar Egypt mai gaba ɗaya muka dawo wani waje mai taken Kano State, Nigeria.
A nan aka ba da kawu wani haɗaɗɗen gida wanda muma a nan za mu dawwama da cigaba da karatunmu a ranar da Azad ne kawai bai biyo ba Najeriya ba, shi yana can Egypt a Al-Azhar University ya maye gurbin kawu